Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata a gare ku duka tare da kai ma. 'Yan uwa kaunatattu a cikin Kristi, na marabce ku zuwa ƙaramin jawabi ta misa ta Lahadi ta fari ta shirin Faska. Karatunmu na fari yau ana samo ta daga littafin Farawa Sura 9 aya 8 zuwa 15. Maimaicin zaburanmu ana samo ta daga Zabura 25. Karatu na biyu ana samo ta daga wasiƙan Bitrus ta fari Sura 3 aya 18 zuwa 20. Bishara tamu kuma ana samo ta daga Bishara ta hannun Tsarkaka Markus Sura 1 aya 12 zuwa 15. Kan wa'azinmu a yau, kaunatattu a cikin Kristi, shine ta wurin Yesu za mu ci nasara a kan Shaiɗan da zunubi. Kaunatattu a cikin Kristi, yau Lahadi ta fari ta shirin Faska, a cikin karatunmu da muka ji a yau, musamman karatunmu ta bishara, mun ji yadda Yesu Almasihu Ubangijinmu ya ci nasara a kan Shaiɗan da duka jarabobinsa. Ya nuna mana kuma a kan cewa mu ma a cikin rayuwarmu ta yau da kullum za mu iya mu ci nasara kan Shaiɗan da zunubi in mun ba wa Yesu inda ya dace a cikin rayuwarmu. In mun bar Yesu ya samu mazauni a cikin zuciyarmu, a cikin rayuwarmu na yau da kullum, mu ma kullum muna tare da cin nasara a kan Shaiɗan da zunubi. Kaunatattu a cikin Kristi, na fari, yaya ne za mu iya mu yi mu bar Yesu ya samu inda ya dace a cikin rayuwarmu na yau da kullum? Kafin nan Yesu ya samu wurin zama a cikin rayuwarmu na yau da kullum, dole ne mu tuba daga zunubanmu. So na fari, abin da Lahadi ta yau ikkilisiya tana kiranmu mu yi shine, da fari mu tuba daga zunubanmu. Yayin da mun tuba daga zunubanmu, za mu ga akan cewa in jarabobi sun zo mana, in gwaji sun zo mana, in Shaiɗan ya zo mana da duka dabarbarunsa, za mu ci nasara a kansa. A cikin karatu na fari wanda mun samo ta daga littafin Farawa Sura 9 aya 8 zuwa 15, mun ji labarin shi Nuhu, yanda Nuhu da iyalin shi sun ci nasara a kan ambaliyan nan da ya hallaka kowaye da kowaye a ƙasarsu. Don me yasa ne Nuwa da iyalinsa sun ci nasara a kan wannan ambaliya? Domin sun ba wa Almasihu inda ya dace a cikin rayuwarsu. Mun ji akan cewa ko da yake mutanen zamaninsu a lokacin suna yin rayuwan lalata, suna yin rayuwan zunubi, manzanni sun zo sun yi wa'azi, sun yi kira da babban murya su tuba su koma gurbin Allah, sun ki su koma. Mun ji akan cewa Allah ya amfani da ruwa ya hallaka duniya, amma iyalin shi Nuhu da Nuhu sun tsira. Ya nuna mana kan cewa, kaunatattu a cikin Yesu, na fari abin da Almasihu yana nema daga wurinmu, Allah yana so mu tuba daga zunubanmu. Mu tuba daga zunubanmu, musamman a wannan zarafin da ikkilisiya ta ba mu ta Faska, shirin Faska. Na biyu kuma, kaunatattu a cikin Kristi, shine in mun dogara ga kalaman Allah a kullayaumi, muna tare da cin nasara a kan Shaiɗan da zunubi. Mun ji, kaunatattu a cikin Kristi, in mun karanta gwajin da Yesu Almasihu, labarin gwajin Yesu Almasihu a cikin wayansu bishara kamar su Matthew, za mu ji akan cewa Yesu Almasihu da Shaiɗan ya zo da duka jarabobi guda uku ya gwada shi, mun ji yadda shi Yesu Almasihu yana ba shi kalamin Littafi Mai Tsarki, abin da Allah ya faɗa. Ya nuna mana kan cewa mu ma in mun dogara ga kalamin Allah kullum, za mu gan kanmu, za mu samu hikima, za mu samu basira na musamman daga wurin Allah, za mu samu ilimi na musamman daga wurin Allah, ilimin da zai taimake mu mu ci nasara a kullayaumi a kan duka gwaje-gwajen da Shaiɗan zai kawo mana. Mun ji lokacin da Shaiɗan ya ce ma Yesu, alal misali, ya canja dutsen nan zuwa gurasa tunda yana jin yunwa, ya ce mishi, ai ba da biredi kaɗai ba mutum yake zama, sai dai daga kowane kalman da ya fita daga bakin Allah. Da ya ce mishi tun in dai shi ɗan Allah ne, ya yar da kanshi mana, ba Littafi Mai Tsarki ya ce ba zai bari ko ya yi tuntuɓe ba ko ya buga dutse ko wani abu ba? Amma Yesu Almasihu ya ce kada mu gwada Allahnmu. Kaunatattu a cikin Kiristi, mu ma haka in kullayaumi muna karanta Littafi Mai Tsarki, muna nazari akan kalamin Allah da mun ji akan Littafi Mai Tsarki, Allah zai ci gaba da cika mu da hikima da basira na musamman wanda zai ba mu 'yanci, zai ba mu zarafi mu ci nasara akan kowane irin gwaji da Shaiɗan zai kawo mana. Kaunatattu a cikin Kiristi, in mun dogara ga Allah a kullayaumi, za mu samu grasiya na zaman rayuwa mai tsarki. Mun ji a cikin karatu na biyu yadda shi Bitrus yana magana akan baptisma. A cikin ƙaramin catechism an koya mana, an ce mana kan cewa baptisma ita sakramenti ce wanda tana ba mu 'yanci mu zama 'ya'yan Allah, magajin mulkin Allah. Ƙaramin catechism ya ƙara ya koya mana kan cewa fa in yayin da an yi mana baptisma, muna samu zarafi mu ɗanɗana a cikin ofishin Yesu Almasihu guda ukun nan, na firist, na annabi da na sarki. Mun ji a cikin Littafi Mai Tsarki kuma din mamanmu Mariya ta yi na'am da kalamin Allah a lokacin da shi mala'ika Jibrilu ya zo ya shellar haifuwar Yesu Almasihu, da ta yi na'am da shi, mun ji akan cewa kalman nan ya zama mutum a cikinta. Mala'ika ma ya gaishe ta da gaisuwa na musamman, ya ce mata, a gaishe ki Mariya, cike da alheri, cike da grasiya, Ubangiji yana tare da ke. So a kullayaumi in mun bar Allah ya samu mazauni a cikin zuciyarmu, za mu zauna kullum a cike da grasiya. Yayin da kuma muna da grasiyan Allah a yalwace a cikin zuciyarmu, ƙaunatattu a cikin Kiristi, muna tare da cin nasara a kullayaumi akan kowane irin jaraba, kowane irin jaraba, kowane irin gwaji da Shaiɗan zai kawo mana. Muna tare da cin nasara a kullayaumi akan Shaiɗan da dukkan dabarbarunsa. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, in muna son salama, in muna son kwanciyar hankali, in muna so mu ci nasara a komin da muke yi, to mu ba wa Allah inda ya dace masa a cikin zuciyarmu. Za mu ga akan cewa za mu dinga cin nasara akan komi, za mu ci nasara akan kowane irin jaraban da ya zo mana, kowane irin jaraban da mun fuskanta. Ubangiji Allah ya albarkace mu da maganganunsa a zukatanmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku, tare da kai ma. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka. Mu sauka da salaman Kiristi. Mun gode wa Allah.